Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Menene bambanci tsakanin bayyana karatu ko kuma ɓoye karatu? Tunda kamar yadda muka sani, a sallah, misalin azahar, la'asar, ana ɓoye karatu. Magriba da isha, asuba ana bayyanawa. Menene bambanci tsakanin ɓoye karatu da bayyana karatu? Yadda kuma ake yi shine kamar haka. Bayyana karatu shine ya zama jauharin sautinka ya fito, bi ma'ana muryanka ya bayyana. Akwai kuma wadda ake kira da mai ɓoye karatu, shine wadda in yana karatu sautin za a iya ji wani lokaci, amma jauharin muryansa ba zai bayyana. Misali, muna so mu yi a aikace, yayin da mutum zai yi karatu, in yana so ya bayyana zai ce "Bismillahir Rahmanir Rahim". Don haka ga jauharin, ga hakikanin sautin mutum ya bayyana, muryansa ya bayyana. Wani lokaci kuma la, misali zai iya yin haka. To wannan duk da cewa sauti ya fita amma jauharin muryansa bai bayyana ba, to wannan ana kiransa mai ɓoye karatu. Don haka wannan na farko shine bayyanawa, na biyu kuma shine ɓoyewa. Da haka yana da kyau mu ya zama na cewa mun tantance tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu, saboda wannan zai taimaka mana wurin yin sallah ingantacce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.